Waliyi ɗan duniya ce. Tunda abu ya fara ya turnuƙe mata, waliyinta zai ɗauki mataki. Ka annahu yuridul qisasa. Kusan take-takensa, maganan da ya kai wurin Annabi, ina neman kisasi. Ka san haka al'adar mutane suke. In ka ga mutum ya kwaso abu ya zo wurinka, wai ga hukuncin da za ka yanke. To ya za a yi haka? Ai ban cancanta ba, misali da ni ne ka kawo min kenan, tunda har kai za ka ce min ga abin da zan yi. To shi da ya zo, abin da duk yake so i cimma, a yi masa kisasi, a rama mata, ko a bata ta rama da kanta. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya. Ai kisasi bai taso ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Maza su ne masu tsayuwa da haƙƙoƙin mata. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Da wayannan mutane akwai mugaye. Da suka shigo sai da suka kawo mana tsarin su na fitsara, suka ƙawata shi. In magana a ce ba a tarbiyya da kisan su ba inji za a saka ba. Da abu fille ma wuya da a saka inji, wanne fi? Wanda fille wuya. Tunda a inji za a saka, ƙarshen ta ta kafa. Injin ya dinga jan ka yana taunawa, kana motsawa, tun kana ihu ka kasa ya haɗe ka gaba ɗaya, sai dai nama ka ji ta can. Wannan fa shine kisan su. Wai amma su suka samu daman har sukan shari'ar mu. Suka zo ai don rashin bi ne dikin dikin ka ɗauko wacce shari'an ka kwatanta ta samu shine gazul fikirin ai. Suka zo da tsarin su suka fenta shi, suka fenta shi, suka haɗa shi ƙarya da gaskiya. Suka ga ya karɓu ga jama'a, suka ɗauko namu suka ɓata shi ƙarya da gaskiya. Shari'an gutsare hannu, shari'an kisa, shari'an menene, akwai inda ake kisa irin nasu? Idan an tashi kisan ba sai an je kotu ba, mummuke ne. Daga bincike sai a motsa mutum. Daga ina sai a motsa mutum. Ba a san adadin mutanen da suke kashewa ɓoye. Sai Allah. To amma mu da zai ce ba a duka, ba a mene ce ta yanzu ba yake cewa ba a duka. Ai ku abin da ku ya fi duka. Kisan ku ya fi namu muni. Musulunci za a za ka taltun fa ahsinul kitlata. Idan za ku kisa, ku kyautata kisa. Mu'amalan yadda muke mu'amala da mata, da tarbiyyar da aka kawo, da yadda aka haɗa tsakanin miji da mata, da yadda gida zai tafi, suka bi suka ɓata shi. Suka turo da nasu daban. Shikenan daga nan sai muka fara ɓata namun da kanmu. Da kanmu. To saboda haka wannan shine dalilin saukar da aya, ai maza su ne masu tsayuwa da haƙƙoƙin matansu, saboda fifiko da Allah ya fifita tsakaninsu, banda nan ga ciyarwa da suke yi, banda dukiyar da aka yanki maƙudan dukiya aka ba su, banda wurin kwana, banda tufafi, banda, banda, banda. Faƙala waliyul mar'ati, shi waliyin wannan mata ya ce, aradna amran wa arada Allahu ghayra. Mun nufi abu, kuma Allah ya nufin wani abu, waninsa. Su ga abin da suke so a samu a yi kisasi, sai ga doka ta sauko. Kaga shi ya karɓa sam'an wa ta'a. Allah ya faɗi ya yi murna da dokan ya masa daɗi. In mu ne sai mutum ya koma gefe murgu da shi, wannan ai zalunci ne akan zalunci. Me ya kai khawarijawa? Ba wannan ne kai khawarijawa? Suka ce Annabi azzalumi ne. Saboda ba su da rabo. Ya ce, "Oh, Allah mai iko. Mun yi nufin wani abu, kuma Allah ya yi nufin wani abu." Kaga in muka yi nufi, Allah ya yi nufi, na Allah ne zai kasance. Ba namu ba. Wa ma aradahu Allah khairun, abunda Allah ya nufi, ya yanke, yake so ai shi yafi alheri. Da haka nan sun rungumi kaddara. Wa radiya bi hukmillahi ta'ala.
Ya rungumi hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa anna ar-rajula ma dama qawwaman alal mar'ati, namiji muddin shi ke tsayuwa da lamarin mace, yar'aha, shi ke kiyonta, ke saita ta, ke ɗora ta akan hanya, wa yurabbiha, zai tarbiyantar da ita ta koma mafi kyawun rayuwa, wa yuslihuha, ya gyara ta, bima utiya min aqali, saboda abun da Allah ya masa baiwa na hankali. Tunanin mace gajere ne, komai karatunta bai da zurfi. Akmalu min aqaliha. Kuma kenan bima utiya min aqali akmalu min aqaliha. Kaga ya ƙaryata maganar su, duk abin da namiji zai yi mace za ta yi irinsa ko sama da haka, ƙarya ne, ko a halitta ba ɗaya ba ne ba. Baiwar ƙwaƙwalwa da Allah ya ba wa ɗa namiji bai ba wa irinsa ba. To wai ina muka tafi suka bi suka ɓaɓɓata mana shari'a, suka damalmala ta, suka cikwarkwaɗa ta, aka wai gari muka ɗauki nasu. Har mutane yanzu faɗin maganar su suke suna dariya, ba sa ganin ana yaƙin Allah ne da ita. Ana yaƙin manzon Allah ne da kalmar. Ana yaƙin shari'ar musulunci ne da kalmar da shari'ar musulunci ta ce ta bambanta, ba haka yake ba. Ya laita qaumana ya'lamun. Malamai ma za ka je suna faɗi ana dariya. Wani lokaci ba kun ce ko duk abin da za mu yi za ku yi ba, to muke kaza, sai a fashe da dariya. Su ba sa kallon ga abin da haka magana mu ne ma muke yaɗa maganan din. Saboda haka nan suna faɗi ana dariya, gashi tana ta ma tabbata yanzu. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum wa yaghfiru Allah li wa lakum. Sai ga shiga abin da Allah sa alama aure bima utiya min aqali akmalu min aqaliha. Hey. Wa ilmin aksaru min ilmiha galiban. Allah ya bata ilimin da yafi yawa daga iliminta mafi yawa. Wa bu'udu nazari min mabadi'il umuri wa nihayatiha aba'adu min nazariha. Da nisan hange daga ƙa'idojin al'amura da ƙarshen al'amura mafi nisa daga hangenta. Wai da za a duba abu nawa ma ne, ni ban san ma daga ina abun da aka taso. Waradiya bi hukumillahi wa huwa kaza kaza, ma dama qawwaman. Ba za a ƙara daga baya ba. Babu a baya inda aka ce ma dama qawwaman alal mar'ati yar'aha wa yurabbiha wa yuslihuha. Sai a bar wannan uku su tafi a haka, sai a ɗauka ma utiya min aqalin akmalu min aqaliha. Tura sun yi ƙarya. Wa ilmin aktsaru min ilmiha galiban. Biyu, wa bu'du nazari fi mabadi'il umuri wa nihayatiha ab'adu min nazariha. Abu uku manya-manya wannan kaɗai ai sun cancanta a dabarwa miji ƙawwama, jagorancin gida, jagorancin ƙasa, jagorancin kaza. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. To mu a Hausa ko da mutum ne aka ce maka wannan sai abun da matarsa ta ce, sunansa mijin hajiya. Ba ka hulɗa da shi, cewa kai da ka rabu da wannan. Duk abun da aka shirya ya je samu matarsa, ƙarshen ta ya zo ce ba ka ne. Sannan kuma ba a neman ƴarsa, ba neman aurensa. Ka zo za ka nema, ce to je ka samu hajiya ku tattauna. Ba auren shi. Dukkanta. Ballatana ilimi na mata gan shi. Saboda kawai yudafu ila zalika, ana daɗawa zuwa ga wannan uku.
Annahu dafa'a maharan lam tadfa'u. Ya ba da sadaki, bata ba da shi ba. Duk da hatta a sadaki fa mu a yanzu an mata kwange. Eh, to sadaki ya ce rubu dinari shine fa karanci. Don ya dace a ce an bata sadaki nata banda haƙƙin Allah, ita ma tana da haƙƙi. Cewa aka ce ko da za ta yafe sadaki, to bai halatta ta yafe wannan ba. Ita da miji da waliyinta suna iya haɗuwa. Wannan yaro sun yafe masa dukkan komai, dan uwa ne, menene menene dai, addini ne, waye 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 mutu waye tashi, za su iya yafe sadakin, amma banda haƙƙin Allah. Allah ya yi wa kayanta farashi, baya gazawa duk yadda za a yi. Dole ne a ba da shi. Ƙaranci rubu'u dinar. Bayan dogon irin bincike-bincike da gwaje-gwaje da wane ne da Malikiya suka yi, suka tsaya a nan. To sai dai a farashin nan ina hawa, ina ƙasa. In dinariya ta ɗaga, dole kuɗin mu naira za ta ƙaru. In ta faɗo zai faɗo, sai dai ina da wahala ya faɗi. Damal-damal yake a wuri guda ɗaya yanzu. An ce wasu sun ce yau da 10 ko? Eh? 16 wani, 20 da wani. To ala ayyati halin da ina damal-damal a tsakanin nan. To ka kenan mafi sauƙi a ce a ba da 50. 250. A ba da cikakken da i dace a ce ina ma ko dai a ninka biyu, 200, 500. A samu a rage abin da za a rage. In aka je gidan nan 500 ɗin me za ta yi? In aka fara lissafin ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, a kuɗin mota zai nemi ƙari. Da saboda haka nan dai ya kamata a dinga duba sadaki. Matan nan suna da haƙƙi. Kuma mun ce mu ba a danne musu haƙƙi, za a faɗi gaskiyar lamarin yadda zai gudana. Maimakon ku je kuna faɗa kuna neman shirme can wanda ma anzalallahu biha min sultani, ku tsaya ku nemi haƙƙinku na sadaki. Sadaki bai da ƙarshe. Umaru ɗan Khattab radiyallahu anhu ya yanke sadaki da zai masa farashi, ya fasa. Yace kada a wuce sadakin matan Annabi, ‘ya'yan Annabi. In alheri ne zai riga mu gare shi. Da muka lissafto nashi yanzu ya sadakinsa ya tasamma miliyan 20 a naira. Da ɗoriya ma. Miliyan 20 da ɗoriya. To ai ko kaga idan mutum ya samu har ya kai martaban yayi aure, ba zai sake ta ba. Ita ma kuma kafin ta samu mijin da za ta aura, in ta same shi ta riƙe shi da kyau. Don ta san lalle in ta yi asararsa, sai dai dama can an koya mata leburanci. Lebura ce ita, ‘yar ƙodago ce. Tana aiki da maza kafaɗa da kafaɗa, to shi kenan wannan. To ai kai ma kuma ka san irin wacce ka aura. Sai dai ce Allah ya sauƙaƙe. In ka je ka tadda ita a ce a ofis, ta yi hannu da wannan, ta yi hannu da wannan, ta yi hannu da wannan. Sannan aikin da za a dunƙule mata, to yanzu ki dinga, ki zauna a kusa da wannan daraktan ya dinga aikin ki. Yarinya balagaggiya ta haɗa masa shayi, ta ɗebo masa takardu, ta karɓo masa takardu, ta haɗa masa abin da ya ce, tana kara kaina tsakaninsa, kuma sai ta ci kwalliya. Su ne suke da abin suka. Domin fasikai dole su fi son tsarinsu. Amma a ce matsayin ‘ya mace, alheri ga ‘ya mace, kada maza su ganta, kada ta ga maza. In ba wanda zai aure ta ba, ana iya a kawo mata samari, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya, wane ne ya yi miki a ciki, sai duk ba su yi ba. To shi kenan, sai a ƙara samuwa. Har sai ta zo wanda take so. To amma ta fita ta sa hotonta a intanet, ta watsa, ta ba da adireshinta, ta ba da wane ne ɗinsa, auren intanet. Ban ji ba? Eh. Eh. Eh.
Gaskiya ne ka taɓa faɗi. To wace mazhaban? Hanabila? To misalin idan aka ce wancan masa har suna cewa ana ba da sadaki da tafi, tafin gadi, ana ba da sadaki da takalmi, ana ba da sadaki da kaza. Shi mai faɗin yanzu shi ma yar farfesan zai iya bayar da ita haka. Bandirawo a nani? Laaru fa. Ɗum waɗataako. Hanko farfesa ɗo, o hokka ɓinngel may ko wona 101 ko 101 e ɗume ko ɗum yaray ma ujuneeje. Ba dai kai gaban gida ba, nan gaba da Fulatanci za mu dinga yi. Ba za a sake karɓan ka ziyara ban ka je gida. A ina, ba za ka kwana, ba za ka ƙara kwana mana riga ba. A da kowanne da ba sa da ba. Ai ba asali ake ne ba, ana magana ai an san da Larabcin aka ba mu yare. Ko ba haka ba, Hausan da kuke yi shi ya yake. Hawa. To Hausa shi ne na kowa da kowa? Shi Hausan da ake ta tayi fa. Ba to, sai daga nan sai mu koma namu. Ka ji ko rabu da su. Wai masu biya wa. Wa ce ka manta? Duk Fulani da yawa da suka je suka manta. Duk su ne. A to kai zuciya. Ɗan yara yara za a kwashe ku a kai ku can ku da Fulatancin ku. Shi ta farfesa gana ce bai ba da yarsa haka. Ai kamar misalin mutane ne a garin nan da suka ce in an ba da sadaki, mata zama matarka. Shikenan mai wa'azin da ka je ka ba da sadaki ka ɗauki yarsa ka tafi inda za ku je. Ka ga ce, oh, to ai, to ai, to ai, oh, ƴaƴan mutane su a bata su. Wanda sadaki mai aka yi, sadaki ma ƙwara nawa ne? In haka ne za ka samu samari sai su ba da sadaki, su tara da ita, daga nan su ce ba sa son da 'yar iska ce, sun fasa. Nawa aka yi? Ya fi a ƙirga. Mu can garinmu sai da aka zauna, sai da wani dubara da suka samu sai su ce to yanzu me ake buƙata, sadaki ko nawa ne za su biya? Za su kawo akwatuna na garari. Daga nan kullum zai ɗauke ta a ɗaura auren ma tukuna. Sai ya ɗauke ta je hotel su kwana ya dawo da ita gida. In ta ciki watsar da ita. In an magana sai ce a ina gina gida ne. Sai ya ɗauke ta ya kai ta can inda ake gini, ce wannan gidan nake so a gina. Hatta suna shiri da ma'aikata. Ina zuwa gaba ɗaya su taso su zo su faɗi su gaishe shi. Sannan su ce hajiya ki masa magana ba mu ci abinci ba. Sai a kai kuma Allah ya kyautata musu. Aikin kuɗi suke. Ya za a ɗauki kuɗin ba su ce a kyautata musu. To kai Alhaji ai ko don saboda hajiya ya kamata ka kyautata musu. Ce to shikenan. A da mai furan nan duka, mai abincin nan duka ba su. Kwata-kwata ba gidan shi ne ba. Yaya ya samu a ba da sadaki a tara da ita? Ba yadda a wannan lamarin ɗin bi shi ga ina gidan da za ku zauna, ina kaza da za ku zauna, ina wane ne. Kai ba da kai za mu yi magana ba, da ubanka za mu yi magana. Ba za mu zauna nan gaba mu har da a waye gari ina dambe da kai. Da babanka za mu yi dambe. To haka. To saboda haka nan ga sadaki. Sadaki nan dole duba sadakin nan. Ni abin da nake magana maka ku ɗauke ne daga kan magana da nake dole a ba su sadaki daidai gwargwado. Amma kada in gaza. Har wannan ce, ai bazawara ce. A'a, bazawara ce sai aka ce maka ba, ce a'a, ai ta yarda. To Allah ne ya sa farashin, shikenan ita bata yarda da na Allah ba? Ta yarda. Ita ba ƙarshen ta ma bata ma sani ba ne ba. Da ta san haka ne kila da ƙyar da jiƙin goshi aka kai wannan 'yan kuɗin, aka ce ta yarda. Idan baka sani ba sai cuce ka. Farashin Allah ƙaranci rubu'u dinar.
Kuma yana sama yana ƙasa. Amma mu yanzu ya ma fi yin sama. In aka yi kwana biyu, kwana uku, in ba baka da labari, to kanta ka ƙara. Da annahu dafa'a maharan lam tadfa'ahu. To ai wannan fifiko, ko don saboda fifikon a san akwai bambanci tsakaninka da ita, ya kamata ka ba da kuɗi masu ɗan tsoka. Waltazama bi nafaqati lam taltazim hiya bi shay'in minha. Duk ana maganan bambanci miji da mata, ina kirgawa na manta. Da dai da biyar ko? Ya yi su haka. Waltazama bi, gashi ya yi alƙawarin abinci. Ya ɗaukan mata abincinta har ƙarshen rayuwanta inda yana rayu. Lam taltazim hiya bi shay'in, ita bata yi alƙawarin komai ba. Minha. Falamma wajabat lahu ri'asa, lokacin da shugabanci ya wajaba gare shi, ya tabbata gare shi, alaiha, wa hiya ri'asatun shar'iyyatu, shugabanci ne na shari'a. Haka Allah ya ɗora shi a kai. Shi yasa ka ganin in aka ce maka shugaba, to lallai kuwa kana amfanan mabiyanka. Ba ka zama shugaba a banza, ba abin da ake karuwa da kai. Ku duba da aka ɗora mace, da aka ɗora namiji akan mace, ka dubi bambanci wajen abu biyar ko biyar ya fiye tafi fifita kanta. To kaga ai ri'asa, ri'asa duk shugabanci sunansa shugabanci. Inda mutum ya san menene hakkin shugabanci, an ce maka shugabanci, zaka ce ai min rai. Ai min rai. Ai magabata da suka ga halin shugabanci gudunsa suke. In aka naɗa mutum aka je aka waye aka naɗa wani lokaci, hatta suna aikata abin da bai dace ba don su sutale. Akwai shugaban da aka naɗa ya hayo dokin kara. Ina ku gudu doki, doki, doki. Liman rawani na faɗowa ƙasa. Ana kai wannan doki ya yi tsalle da shi da karan. Ana Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta. Aka samu aka kama shi da kyar. Aka ce a kai dokin nan a bashi abinci. Aka lallaba aka kai shi gida aka rufe ɗaki. Kaga maganan shugabanci babu. Sai dai in suka ga za su ce ba wani sai ka yi, ba dokin kara ba, kai jirgin kara. To amma yanzu application ake. Sannan kuma ka duba waye kake da shi a can. Kana da director nawa, kana da mutum nawa masu bi. Sannan a zubar da takardun wasu a ɗauka maka. Kuma a ce abu zai yi kyau? A wannan sai dai tsarin demokuraɗiyya, amma ba tsarin musulunci ba. Falamma wajabat lahu ri'asatu alaiha wa hiya ri'asatun shar'iyyatun kana lahu al-haqqu, yana da haƙƙi an yadribaha bima la yushinu jariha, da abun da ba zai ɓata gaba ba. Ina jin waye ne mun karanta, sai dai da yake abun bai ba ku haushi ba da za ku riƙe wurin. Sarkin Ingila ya doki ɗan wasa sai da zuba mata da haƙwari. Ba mun yi wuri ma inda nisa'i ba. An rubuta shi, jarida kaza ta faɗi, jarida kaza da ƙarfe, ina ga ƙanwarsa ne, tsakanin ƙanwarsa da matarsa. Balagaggiya dinga dukanta da wannan sandan ƙarfe sai da ya zubar mata da haƙori. Kuma duk duniya ta rubuta. Sarakunan mu ya taɓa ka? In an ce azzalumai ne. Yanzu ana cewa sarakunan mu azzalumai ne. Sarakunan duk fa zaluncin sa bai wuce haraji mai anguwa ba. Ko lokacin da ake maganar NEPU da PC ko? NEPU da PC. PC su ne masu son haraji, su ake cewa jam'iyyar sarakuna azzalumai macuta, shi haraji wani dole sai dai ka bar gari. Kin biya yake sai ya gudu ya bar gari saboda ba zai biya ba. Duk da dai tsarin ma lokacin an canza shi. To ya haraji yanzu? Sai sharrin da faɗan mu da Hausawa, mu Fulani muna faɗan da Hausa su ma. Suna mana sharri, muna musu sharri. Sai dai a wasa. Ƙari gudunka a kwaɗance kake.
Don ka gudu daga nan gari ka koma can, can ma za ka biya haraji. Ba za ka sayo abinci a kasuwa ba? Ba za ka sai rake ba? Kaga a rake ina ka biya haraji? Ina, ai sun samu mai raken sun karɓi haraji. Sai dai shi ya waƙa shaka raken. Rake in ka saya ka sha ka biya haraji. Ashana in ka saya ka biya haraji. Magi in ka saya za ka biya haraji. In kana noma masara, kana noma magi? Bayan gashi ma baka damu da daddawa ba. Zai zama kana da rake, kana da dankali, kana da doya, kana da rogo, kana da wane ne, dole in kana da wasu baka da wasu zaka je ka saya. In ko za ka saya sai ka biya haraji. Mun ko wancan in ka biya sau ɗaya kenan a shekara, duk inda aka tare ka ga takardar haraji ka. Wancan harajin da ake magana ya zama kwalliya na sarakunan. Aka ce azzalumai, aka ce wane ne, zaluncin yau ya ninka zaluncin wa'incan ɗin. Saboda haka nan yana da haƙƙi tun da shugaban ne ya ladabtar da ita. Kuma duk duniya babu wata hukuma da babu ladabi. An yadribaha bima la yushinu jariha. Aw yukassir udwan, ko ya karya gaba. Fa yakunu darbuha lahu, dukansa da zai mata, ka darbil mu'addibi, kaman dukan mai tarbiyya ne. Liman yu'addibuhu wa yurabbihi. Saboda haka nan kuma dukka ba inda ba a wannan ladabi, ba a ba da ladabi. Za ga mutum yana suka musulunci, sai ka ga mutum da bulala, sai ga mutum da kaza, ko can suna da ita. Kai dai in aka tashi aka je karatun boko a makarantar boko sai ce ana kallahu ne zai ladabi. Saboda haraka da yara. Da mutum ya laifi, in ka sake sai na haɗa ka da malam. Sai na haɗa ka da malamin Arabiya. Shi ne discipline master ko? Ku yi haƙuri da turanci. Shi ne shugaban ladabi. To, su ɓata malamin addini. Shi kuma ba gazol fikiri. In ba don haka ba, ai sai a ce, in aka ce maka yi masa ladabi, sai ka ce, a, zo nan, zo nan, ka tafi ba da shi, to kaga ka gudu sun ce in doke ka, ni ko ran doke ka ba. Ya ce, na gode malam. Ai ta yin haka. A tara min su duka. Dukka yau sai sun raina kansu. Kana zuwa kawai ka ce to ku gudu. Ku yi kaman kuna kuka. Kaman ba haka bai a ɓata ka da niyya aka yi wannan abu. Bayan sun gama ɓata abun, me yasa ake kawo sajin? Duk wata makaranta an ka za ka kawo sajin wanda i laifi. Aka gama aka rubuta aka tsara ce in ka shiga hannun sajin ya yi aiki ya gaji ya yi aiki bai iya komai ba. Aikinsa kisa, to an sallame shi. Ba aikin yi. Bai iya noma ba, bai iya kasuwanci ba, bai iya wane ne ba, ya haɗa kai da gwiwa dole a ba shi gadi. Ya ɗauko shi. To yurabbihi. Wa ba'da taqriri hadha sultan, bayan tabbatar da wannan iko lizawji ga miji ala zawjatihi, amara Allah ta'ala bi ikramil mar'a. Shikenan Allah ya ce sai a karrama mace. Ai kaga can maganan ma da aka ce ya mare ta, kada wani ya ɗauka ainihin abin nan. Mari a shari'a babu mari, sai dai ai kaga ba shi ake bincike ba wurin. Saboda illoli kuma lokacin ake kafa shari'a. Saboda fiska daga wuya zuwa sama akwai haɗari ciki. Dan abu ƙanƙani ne ba mai da hankali ba yanzu da za ka mutu. Yasa ake kiyaye shi daga wuya, ƙirji, daga da me yake, daga goran wuya zuwa sama. To akwai haɗari cikinsa. Ko wasa ake ba a taɓa nan. Sai dai akwai wani nau'in wasan su suna taɓawa. To amma an san su, an ba su training ɗin taɓa wurin. Duk da yanzu duk an sa wayo a ciki, sai a zo da kayan duka na soso. Abin da ake buƙata ka taɓa, in ka riga ka taɓa shi kenan. In kusan ba training ne ba ke yake karuwanci ne kawai. Sai ta tsalle tsalle fa a ga zafin nama. Amara Allah ta'ala bi ikramil mar'ati.
Allah ya ba da umurni da a karrama matan. Wal ihsanu ilaiha. Banda nan war rifqu biha. Amma ba za a batta ta sangarce ba. Li da'fiha. Wa athana alaiha. Fa qala, Allah ya yi yabo a kanta ya ce, fasalihat, nagari mata, masu ɗa'a. Wa hunna allai yu'addina huquqallahi ta'ala bi ta'atihi wa ta'ati rasulillahi sallallahu alaihi wa huquqa azwajihinna min at-ta'ati wat taqdiri wal ihtiram. Ku duba. Amma duk wannan aka bi aka ɓata shi, su kuma matan ba su ganin sa. An yi umarni allahi matan yu'addina huquqallah, suna sauke haƙƙin Allah bi ta'atihi, kaga suna sallah biyar ɗinsu, suna azumin Ramadan ɗinsu, suna bayar da zakkar dukiyoyinsu in ta kai zakkan, wa ta'ati rasulihi, da tsawa wa manzonsa. Na uku, wa huququ azwajihinna, da haƙƙoƙin mazajensu. Don ko da ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ba ta yi ɗa'a ga mijinta ba, ba za ta je aljanna ba. Ba ta zuwa aljanna. Mata sun taɓa zuga suka samu annabi. Ɗaya a cikinsu ta ce, jama'a, ya Rasulullahi, maza su je jihadi, su samu dukiya, in sun ci nasara, a kashe su, su wuce aljanna. Mu meye namu a musulunci? Muna zama a gida, muna musu tarbiyyan ƴaƴa, muna dafa musu abinci, muna wanke musu kaya, muna musu hidima. To mu meye namu? Annabi sai da ce, jama'a, ga wata ta yi tambaya, kun ji tambaya? Ta yi tambaya mai kyau. Ya wajjaha tunanin mutane, aka maimaita tambayan suka ji. Ya ce to gashi nan, idan mace ta yi sallah biyar, ta yi azumin Ramadana, ta yi da'a ga Allah, ta kyautata wa mijinta, ta tsare ‘ya'yanta, ta ba su tarbiyya, ya yi daidai da jihadi fi sabilillah. In ta mutu a gidanta ta yi shahada. Amma ba bin maƙota ba. Ko kwa zuwa jihin nan. Mina ta'ati, na da'a. Banda da'a, mutum fa zai maka da'a baya ladabi gare ka. Dole wanda ke kallon ka da idon karamci ya bambanta. Kusan kallon ka da idon darajantawa yana iya fin da'a. Wata kadiri da darajantawa. Ganin girman mijin, mijin na da daraja. Allah ji kan matan da suka gabata da kuma matan da suke da'a ga mazajensu. Saboda da'a ba sa iya kiran sunan mijinsu. Ba sa iya kira. Ko ɗan ƙaramin yaro aka sa masa suna irin na mijinta, sai ta canza, sai ta sake masa suna. Ko mota ta haɗa su da mai sunan mijinta, za ga tana darajanta shi. To yaya miji? In ta gan shi kawai karrama shi take. Mai sunan maza. Mai sunan maza. Taqdir. Sai kuma ku duba yadda mu muka koma. Wanda kullum wasai da ce, duk to ya za mu yi, ba ga shi muna yi ba. Wannan abin da muke faɗi ne muke so a hau kai. Idan muka hau kan wannan, sauran ma za mu zo kansu. Shi ne ya za mu yi, to ya za mu yi, ya aka yi muka zama ka ba, maganin ya aka yi muka zama ka ba ma kai. To yanzu gashi mun karanta, to mu hau kai. Yawa ce tun lokacin da muke karatu da zuwa yanzu kuma za mu ci nan gaba, duk abin da aka karanta in baka aiki da shi, ka ɗora shi akan aiki. Taqdir. Ku kuma mazaje, idan suka darajanta ku, suka ba ku irin haƙƙin ku, ku tausaya musu. Ku kyautata musu. Annabi ya yi muku umarni a hajjin bankwana, ku yi umurceceniya a tsakaninku da kyautatawa mata. Kana kyautata mata tana zagin ka, tana kyautata tana ɓata ka, bata yadda da kai ba. Yau mata, mazan su ba san sirrin su. Na dukiya za a ce ba. Me za ka je da dukiyar matarka? Amma ina dukiya suna hannun ƴan uwansu.
Ko kuma ta riƙe dukiyar da kanta, tana kasuwanci, ta sai gida ta sayar a gidanka. Ta zama ejen ɗin alhazai a gidanka. Ta karɓo kuɗin mata ta je a biya a yi wane ne a bata abin nan ɗinta, percentage ɗinta. Baka sani ba. Wanda yake a sharru ta je ta buɗe akawun. To, ustazu, za ka sadu da Allah. Ka nemi gafara a wurin Allah, kuma ka ciro ka kashe. ‘Yan uwansa ku ji, duk wanda wayansa ke buɗe ciro ya kashe. An kuma ba kashe ba, mu fa baka cuce mu da komai ba. Muna gaya maka ne kada gobe kiyama ka ce, malam baka faɗa min ba, ka san zan shiga wannan hatsari? Kina gaya ma. Ba a shiga da waya a buɗe cikin ɗakin Allah. To saboda haka nan takadir kalmar na tsaya a kanta ne saboda wannan ma yanzu ba ɗauke ta bakin komai ba. In ka ga ana takadir to neman auren ake. Da misalin yaro zai ce shi baya shan yogurt, ya saya mata yogurt ta sha, ita wanda ce ni ma ba na so. Abin ƙarni yake. Ce gaskiya ne saboda soyayya. Amma yana zuwa gida ko yake bai son kaza ce to yi ta shi take so. To bayan nan wal ihtiram yayi kama da at-taqdir. To ya za a yi da wannan magana ta shiga zuci ne ake magana, ya za a yi ta shiga zuci ba yaya za a yi ba. Kai ka san abin da ake ce masa girmamawa. Wannan fasalihatu fa kawai ne ƙunshi wannan. Qanitatun masu da'a. Muti'atun lillahi ta'ala walizawji. Ko kin bi Allah, kin bi manzon Allah. In an ce tsarin musulunci to akwai miji a ciki, sai kin yi wa mijinki da'a. Kin so abin da yake so, kin ki abin da yake ki. Kaga bai kamata ba a ce maki me yake da suna gashi ice a dafa kaza ki ce to bari a dafa maka amma mu kaza za mu ci. Ba da kai a dafa maka abin da zaka ci saboda shi kake so shi kama yance masa, amma su ba za su ci wannan ba, ga abin da za su ci. Ina da ina karramawa. Ina karramawa. Wani fa ganin manzon Allah yana cin abu shi daga nan ya fara cin abu ko da baya son shi. Haka kika ga mijinki ya ce a dafa kaza yana son kaza, ke ma ki ce kai amma fa ka kyauta. Insha Allah nan take a haɗa a ya motsa shi a dafa maka shi. Kuma kowa ya ci a gidan, yaron da ya ce ba zai ci ba ji masa. Wannan shine da'a ga miji. Ko ba shi kaɗai ne ba, daga cikin da'a kenan. Qanitatun ay muti'atun lillahi wa lizawji. Na ɗaya salihatu qanitatu. Sai na gaba hafizatun lil gaibi ay hafizatun mala zawji. Yanzu Allah Allah take kabar ka ba da wanki a gida ka bar kuɗi a ciki. Ko da za ta faɗa maka sai bayan ta kashe su ce haba Allah ya bani kyauta a cikin me kirkin fa kenan a cikin wannan wanki. Allah ya kashe ya bani. Sai to ma ko da kin yi haka Allah bai kashe ya baki ba, kin ci haram. Kin ci haram. Hmm? To, ni ma na ji labari wata da ta aurar da yarta, wato ba abun dariya ne, abu ne da da gaske muke yi da mun yi kuka. Ba ana faɗin maganganun nan haka ne don ainihin a ce an yi bincike, shi yasa wani zai ce zai ƙara. Ba maganan haka ne ba, ya za a yi mu gyara. Da ta gama ta tara matan arewa gaba ɗaya, matan malamai na jin har da na kudu, matan malamai ta tara, masu sunan malamai shugabanni da masu menene, take to ga yarta nan ta mata ƙawa, ta wanke ta, ta gyara ta, ta shirya ta, ta ƙawatar da ita. In ta je ta wanki wa mijinta ba ta yafe ba, Allah ya isa. Mai dawa ce. Daga nan har Abuja ake gayyanta.
Saboda ta yi daidai da abin da suke kira. Kuma maganan a fili aka yi ta ne har kowa ya ji. Da masu tsare dukiyar miji, ina sane da irin wannan dukiyar miji. Ba dama a ce ya baki cefane, ki rage, ki rage, ki tara, ki wani abu da shi. Wannan contract ne, kwangila suke ce masa. In kin ka ci wannan, kin ci haram. Domin mene? Ka dubi Abubakar radiyallahu anhu. Kullum ba mu da abu misali sai shi. Aka yanka masa albashi, duk da dai a ƙarshe ma ya biya su albashinsu. Amma lokacin da ake hali a cikin haka, ta ce, to yanzu kullum ana shan kunu, babu ƴar zuma-zuma da za a ɗan ɗiga, yara su ji daɗi, jama'a ma su ma su ji daɗin sha. Dan nono nono ba a yi da su da shi ba, ce to, ko in dinga ragewa, in dinga ragewa, ce zai iya yiwa, ice eh, ce to shi kenan yi. Ta koyi ta rage ɗan wani abu, ta ɗauko ta kawo masa, gashi sayo mana. Ya ɗauke shi sai ya je majalisar dokoki. Ya ce, jama'a, abin da kuka ɗiba ya yi yawa. In an rage kaza ma za mu iya rayuwa. Saboda haka nan yanzu a rage kaza, na bayan zan biya a hankali. To a ce ki karɓi dukiya ki je ki aiki da shi, ko ko a'a, wani ya ɗauko wani abu ya kawo muku ki gumki hau kai. Halal ya kawo, haram ya kawo, sata ya yiwo, menene riba ya ɗebo, wane ne ɗinsa, kawai ki zo kawai an kawo abu gida ki kama shi. Hatta ki ɓoye, to ai kun san malam bawan Allah ne, shi ba zai ci ba, amma mu ma haɗa kanmu da shi. Ce gaskiya ne, to ga wannan, ga wannan, ga wannan, har roƙo za ta je ta yi. Kaga ina amana? Babu. Sai dai a jira tashin kiyama. Malam zauji wa irdihi, da mutuncin miji. Yanzu mace ce za ta je ta dinga bugawa a waya, ba kaza a gidansu, ba mijinta bai ma mata kaza ba. Yanzu a gidan nan babu kobe. Ta bugawa wannan malam, har attajirai take bugawa. Ga namba account ɗinta, ɗan turo mata ɗan wani abu. In an cire zakka a turo mata. In an yi menene, ana buki a gidanka baka san abin da ake ba. Dole ne nan fa sai dai ka ce Allah ya isa. Labudda wannan, tun da ba haka ba ya za ka yi? In aka ce ana wannan ka bari, ka zama da Yusuf. Da wanda ya kai da ita da ta karɓa, shikenan, Allah ya isa. Saboda kana an ci mutuncinka. Wanda ɗin kai ɗin nan in nema kake sai ka zo ka samu mutane, ba an san kuɗin naku ba, an san mene ba, ce wane ba ni da kaza, ba ni kaza. Kyauta nake so ka bani. Ko ba ni bashi. Wanda ma an bashi ne kyanta ka ci bashi a wurin wanda ba zai ragan maka ba. Mun ga irin inda annabi ke cin bashi. A duniya kabba maƙiyin annabi irin Yahudawa, ba Yahude. To a wurinsa yake cin bashi. Inda ba zai ragan masa ba. Ba za ka je ka ci bashi wurin ɗalibin ka ba. Ka je ka karɓi bashi, a to ka basu. Ga ma wannan. To yanzu abin da za a yi ma dai duk wata za a dinga wannan abu. Gaskiya mu ne ba mu kyauta ba. Saboda haka nan duk wata zan dinga turo kaza. A rage. Malam zauji wa irdihi li hadithi wa idza ghaba anha hafizathu. In ya tafi ya batta za ta tsare shi ko kwana nawa za ka yi. Yanzu ku dubi mata Abu Darda. Ta samu Abu Darda ta ce, ni ainihin ka nemo ni a wurin iyayena, ka roƙi iyayena su baka ni akan sadaki kaza ba kyauta ba. To yanzu ina neman ka ne kuma aljanna, ina roƙon Allah ya bani kai. Yace, a ki zama matata a lahira? Ta ce, i. To sharaɗi in na mutu kar ki aure wani. Ta ce, to me zan ci? Kaga dai ba wani abu ka tara mana ba wanda zan ci gaba da ci, baka ajiye mana wani abu ba, ko kuɗin haya ko menene wanda zan ci gaba da ci, ya zan yi? Ta ce, ice, eh, to abun da za ki yi idan kaka ta yi, Idan ana ɗiban amfanin gona, ki je ki zauna a gona. Idan suka gama, sai ki shiga ki kala. Akan haka ta rayu har ta bar duniya. Wannan fa shine abin da ba kwa so a ce, ya za a ya faɗe shi, babu shi a Hausa. Allah rari hauti. Wannan za a fassara. Allah ne kawai ya kalla ya haɗa. Ya kalli imaninsa, ya kalli imaninta, ya haɗa su. Shi na kaso kan ce Allah ne ya kalla ya yi wannan haɗi. Mijin gashi, wane ne gashi, kuma ba ma wata tsohuwa ce ba. Wa idza gaba anha hafizathu fi nafsiha wa malihi. Ba ta gaisa da ko gidan haya suke, ba za ta gaisa da wani abokin zama a haya ba. Baban wane, na kwana lafiya kalau, ka ji tana ladabi, tana karairaya, tana lausasa maganan da ba ta bayi wa mijinta haka. Don za ka tana magana da mijinta gatsau gatsau, ba da wannan naharu ba wani abu ne ba wanda suka rawaito hadisi ne. Rawahu Abu Dawud da Tayalisi wa qad taqaddama fi nahari anifan wa huwa hadithun sahih. Bima hafizallahu, da abubuwan da Allah ya ce a tsare, ai da abun da Allah ya tsare, ita ta zama sababi. Dole wai abin da yake mutane na cewa Hausawa, Allah ya ce tashi in taya ka. Taya Allah kiyo ya fi menene? Ya fi Allah na nan. To kuskuren da suka yi, kalmomin sun yi gausi, amma daidai ne, ittikhadul asbab ne. Dole ka ɗauki asbabu. Allah ya yadda ka yi duk yadda za ka yi ka mallaki kaza, amma kuma Allah ne zai baka. A gaɓoɓi da hannuwa da ƙafafuwa kana aiki tukuru, zuciyarka kuwa na riƙe da Allah. Saboda haka nan Allah ya riga ya tsare masa dukiyarsa, to amma ita kuma ta ci gaba da tabbatar da tsarewan daga Allah. Allah na tsare masa dukiyarsa ta hannunta. Ita Allah ya sallaɗo ta tsare masa dukiya. Ba a cutar shi kwandala, ba a fincinansa komai akan dukiyarsa, ta tsare masa. Saboda haka nan yana da amana da matarsa, komai ya ɗebo wahalarsa bai zo gida ba. Ina zuwa gida za a kawo shi, za ta tsare shi har sai me yake da suna ran da zai ce ina kaza ɗin nan. Ai hatta zaman in da za shi ne ba nan ne nake cewa ba su da sake, domin ba za a ce da gyara ba. Harkan ta wuce gyara, sai dai a sake zaman. Amma yadda shi inda yake a asali, sai dai kuma da aiki. To amma labudda min mu muke nema a wurin Allah, ba Allah ne ke nema a wurin mu ba. Ballantana mu ibi mu. Mu muke nema a wurinsa. Ba shi zai bi mu ba, mu ne za mu bi shi, shi zai tsara ya miƙa mana mu bi. Amma ba mu ne za mu tsara mu ba shi ibi ba, je ba komai, ai Allah wannan yayi, ai an yi ƙoƙari, ai wannan ya isa ka, wannan ya isa ka. La bima hafizallahu ta'ala laha wa i'anatihi, da taya shi, i'anatihi laha, wajibinta ta taya shi. Idh law wukilat ila nafsiha, da za a batta da kanta, la tastati'u hifza shay'in, ainihin ba ta iya tsare komai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai kaga Allah ya bata fasaha, Allah ya bata basira, Allah ya bata kwarjini. Ana son a cuci mijin amma ana tsoronta. Amma ita ce take ba da dama cuce shi. In a ko zagi aka zage shi, ce kaɗan ma kuka sani, mu da muke zaune da shi ai mu muka sani. Yana lilo. Ala ka daina lilo. Ga mala nan gaban ka. Bima hafiz ko la tastati'u hifdha shay'in wa in qalla. Amma da taimakon Allah sai ka ga ta zama mai kwarjini a gidan nan, ba a taɓa wa miji komai. Wa fi siyaqil kalami, a sigan maganar nan ma yushiru, akwai abin da ke nuna mana ila mahzufin, akwai wani kalma da aka share, wata mas'ala yufhamu dhimnan, ana gane shi ta cikin magana. Wa zalika anna sana'a alaihinna, Wannan yabo da aka yi wa mata min qibalillahi ta'ala, daga wajen Allah. Yabon ba daga wajen mutane ne ba. Yastawjibu min rijali, yana wajabtarwa mazaje, ikramal mar'ati, karrama mace as-saliha. In Allah ya baka mace saliha irin wannan, mai irin wannan da'a, to wajibi ne ka karrama ta. Ta hanyoyin halal, ba ta hanyoyin haram ba. Ba wai ka barta ta je ta yi rawa a gaban kalangu ba, ka barta ta sha abun da take so, ka barta ta yi gantali, ka barta ta yi sagada sagadan da take so. A'a, abun da yake karamci, shar'antacce. Duk matar, ai na ma fara faɗi da su ne maka na abin nan. Ce duk matar da aka samu mai irin wannan siffa, as-saliha, qanita, hafizatun lil ghaibi bima hafizallahu, kai ta dace a karrama ta. Don cutar da irin wannan, cin haƙƙin wannan zai zama bala'i ga mutum. Al-mar'atu salihah, ikramal mar'ati salihati wal ihsani ilaiha, da kyautata mata, da daɗaɗa mata, war rifqu biha, da tausaya mata, jin ƙayinta, li dha'fiha, saboda tana da rauni. Kina ke ta an halicce su ne da haƙarƙari, karkace take tutur. Dan kace za ka miƙar da ita daidai ta zama 100%, ai ɓalla ta za ka yi. In ka batta tana nan a haka karkace, to zauna da ita haka. Wa hadha ma zakartuhu awwalan, wannan shi na faɗo shi a farko, ainihin awwalan. Nabbatu alaihi, na faɗakar da wannan magana ta ɓoye, maza su kyautata wa mataye masu irin wannan ɗa'a, masu irin wannan biyayya, wanda suka ɗauki girmama mazajensu da karrama mazajensu, ainihin sun cancanta a karrama su. Nabbatu alaihi huna liya'lama annahu min dalalatil aya, yana daga cikin nunin ayan alkarima. Wa qad zakarahu ghayru wahidin min as-salaf. Ku dubi auren Shuraihu. Yarinyar da ya samo mai da'a, mai tarbiyya. Ran da aka musu auren, ran da zai tare, ina alkali ya shiga ɗaki, aka gaisa, aka yi wane ne, aka yi murna, an gode wa Allah. Yana son ainihin ya rungume ta, ta ce, "A tsaya. Ba ni izini, ina roƙonka izini, zan yi nafila." Yace gaskiya ne, duka za mu yi. Aka yi nafila. Sai mai ta ce, "To, ai kaga ya kamata ka gaya min. Kaga dai na farko ka bullo daga kabila ba kabila ta ba, ni ma na bullo daga kabila ba taka ba. Zai iya yiwuwa a kabilan ku kana son wani abu, mu kuma kabilan mu ba ma yi. Duk abin da ka sani kana so ka faɗa min, duk abin da ka sani ba ka so ka faɗa min, don in kiyaye ko zaman mu yayi armashi." Yace, "Yarinya, kin janyo dole sai na yi bayani." Yayi muƙaddima, ya ce ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Aka gama, ya ce, "To, ya kake gani, wanne mutum ne ba ka so, wanne gida ne, wanne mata ne ba ka so in yi hulɗa da su, kar su shigo nan?" Ya je gidan su wane da gidan su wane, ban san su zo, ban san ki je wajen su. Ta ce, "To shikenan, me ka ɗauki zuwa gidanmu, ‘yan gidanmu su zo? Su zo su gaishe ni, ko ba ka son ‘yan gidanmu su zo?" Ya ce, "Gaskiya ba na so. Ba ni buƙatar ‘yan gidanku su dinga zuwa min koyaushe." To da aka gama, a ƙarshe na gidansu kawai za mu ɗauka, yau ka dubi gidan. A ƙarshe dai, abin da sai da ta shekara cur a gidansu ba wanda ya leƙa. Yau ka duba, an ma za a je da gayya za a je. Kwana 2 a je. A yi abinci su kwaso shi. A yi wane ne su kwaso shi. In ana faɗa da mijin, a ɗauki abinci a kai masa, ta ƙi cin abincin mijin, ta zubar da shi. Kai, Allah zai yi shari'a. In ba don Allah na nan ba, Allah na kallo ba, ba za a bar wannan abu ya tafi a banza ba. To saboda haka nan sai da ta shekara cur, wannan ya dawo daga aiki, ya tadda wata jatuma.
Gyatuma ta zo ta gaishe shi, ta zo ta same shi, ta ko mu cire durƙusawa, ta ce, "Yau mamata ta zo gaishe ka." Da gida ya ce, "To, to, to," ta shigo. Ta shigo, suka gaisa. Sai ta ce masa, "Me da me take maka na wanda ba ka so a gyara ta? Yarinya ce ba ta da hankali. Me kake so ba ta yi maka? Ka faɗi komai, kar ka rage. Kada ka ji nauyi." Yace shi kan bai taɓa ganin abin da ba so tare da ita ba. Ba ta taɓa ɓata masa ba a iya saninsa wanda har zai iya kullanta. Har izo in gaya miki. Ta ce to tana ita da dabi'a kin yi tarbiyya. Yace to, ta ce masa, to kakka yadda da ba ta yi ba a tarbiyyar ba sai ta haifi ɗa namiji. Idan ta haifi ɗa namiji tana bin ka irin wannan bi, to ka same ta. In ko ta haifi ɗa namiji, za ka ta juye ma, ka yi hattara. Ta ce, "Mama, me sirrin aihuwan ɗa namiji?" Ce ai in mace ta haifi ɗa namiji shi kenan tana ganin ita ce ma gidan gaba ɗaya. Da ga mai ‘ya'ya maza? Ai kawai ka mutu sun kwashe dukiyar. In dai za a raba gado, kowa a fincina masa, kowa a fincina masa, sauran dukiya a bar waɗannan. Su kuma su ci duniyarsu. Gani take daidai kuke da kai da ita tun tana da ɗa namiji. Ya ce to ya gode. Wannan ita ce ya. Wa'annan su ne surukai. Su ne surukai. Sai dai garin daɗi ba kusa ba. Amma ai Ƙur'ani ne mai da su haka. Me yasa mu ba za mu bi Ƙur'anin ba, tunda dai duk abun da ke akwai, akwai shi a ayan nan. Dukkan rayuwar zamantakewan aure akwai shi a ayan nan. Sai dai a dunkule a taƙaice. Amma da za ka koma ka ɗauki littafin mai wannan littafi Minhajul Muslim, in ka zo kan haƙƙin mata, zamantakewa, haƙƙin miji akan mace, haƙƙin mace akan miji, haƙƙoƙin miji akan mata wanda suka yi musharaka wajen haƙƙi uku ne. Kowa an zana layi, kai wannan za mu haɗu a kai. Dole ki min, dole in maki. Wannan nawa ne ni kaɗai a kai da, wannan naki ne ke kaɗai. Kowa a ba da wannan haƙƙin, yaushe za a ɓata? Yaushe ma za ku je gida ya muku faɗa? Ba wai an ce ta yi ilimi ba, mutane abin da suke ɗaukan ilimi tana da certificate ɗin haya Islami. Wani haya Islami? Ƙarya dai, ƙarya dai. Ƙarya ne, ba ta iya komai ba. Malam. Zuƙi ta mallaki ne takardun. Sannan kuma karatu aka yi na jarrabawa, ba karatu aka yi na ganewa ba. Ba su ma gane ba tukuna. Min as-salafi. Wa qawluhu ta'ala, maganan Allah da ce, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna." Abu uku, mun fassara shi cikakken fassara. Fa in ata'nakum, idan sun ka muku da'a, fala tabghu alaihinna sabila, fala tabghu sabila, kar ku ƙetare iyaka a kansu. Fa innahu ta'ala yurshidul azwaja, nan Allah na shiryatar da mazaje ila kaifiyati ilaji zawjati, yadda ake gyara mace, yadda ake mata tarbiyya. To amma wannan sai an haɗu, sai ka ɗauko ‘yar masu mutunci. Yau mutuncin ko yayi wahala. Wani yana ɗaukar ya ce, bari a samu ‘yar malami, ko ‘yar basarake, ko ‘yar attajiri, ba ‘ya'yan da suke da wahalar aure irin ‘yar malami. In kana neman shagwababbiya, to wallah ‘yar malami. Gani yake in akwai karatu a gidan kamar ta nawa ina ta ga kirki. Ba kirkin ta tsaya ta yi karatu ba, ta tsaya ta sa abun ba. Su ne kusan azallu. Dole ne a faɗi. Dole kai hattara. Kai kana kallon uban shi kenan, ‘yar ma haka take ba haka take ba ‘yar. Uwar za ka kallo, haka uwar take. Ila kaifiyati ilaji zawjati. Mata ce to me kake nufi kada a auri ‘ya'yan malamai kenan? Sai ta to su gyara. In kana neman shagwababbun ‘ya'ya to ‘ya'yan malamai.
Sha'a, ai yadda yake ɗin nan yana ɗaukan yarsa ma dole a yi mata wannan hidima. Matarsa sau take a yi mata yadda ake masa. Ta ina zai zama ka? In kana da tarbiyya kana tarbiyya, in baka tarbiyya baka tarbiyya. Ka dubi fa Fatima radiyallahu anha. Tana daka, tana niƙa, is shugaban halitta, tana ɗauko ruwa a salka, har ƙirjinta yana mata ciwo saboda yawan ɗauko ruwa. Ita kaɗai ce a gidan, bata da kishiya. Nan salkan nan da muka samu ita yar ƙaramar salka na samu na zo na ajiye nan, duk yaran nan suka je ɗauko ta sai a gani suna ce da nauyi. Ga kwamanda guda. Sai an ɗora masa salkar bai iya ɗauko ta. Amma Fatima ita kaɗai ƴar manzo Allah take ɗauko ta. Ta ga an kawo bayi, kowanne an bashi bawa, ya ana masa na masa hidima a gida, ita ma ta zo ta ce a ɗan bata. Annabi ce a'a, wannan dukiyar Allah ce. Idan kuka kwanta bacci, ya bi su har gida. Idan kuka kwanta bacci, ku yi Allah subhanallahi, ku yi alhamdulillahi, ku yi Allahu akbar sau huɗu shi. Wannan shi ya cika ta ɗari, wannan ya fi muku bawa. Wanda ka kwanta ana maka aiki. Yanzu cewa aka ce matan suke gaya min tun da ina musu karatu tsakanin biyu, suka ce malam ai duk mai 10,000 ba ta aiki da kanta. Duk wacce ta mallaki 10,000 zama take sai da mata wanke wanke. Ne zai mata wanke wanke. Wata ma shauran tuwo take ba wa mutane, sai ta rage shauran ga tuwon ki amma ba zo ki min wanke wanke. Ita ba za ta taɓa ba, ba ta ba ta tuwon saboda shaura ne fa ba fa sabon tuwo ba. Suka da ke zuciya ta riga ta mutu. Kaifiyatu ilajin zaujati ainihin idan nashazat, idan ta yi tutsu, ta yi rashin mutunci, ta yi bore. Ana ƙara wata sa ce ta tugure ta gida, ga yadda za a magance ta. Ai ta rafa ala zawjiha, ta ɗaga kai, ta yi girman kai akan mijinta, ba za ta bi shi ba. Walam yu'addi ilaihi huquqahu, ainihin walam tu'addi dai ko huquqahu ilaihi, bata ba da haƙoƙin mijin nan gare shi ba. Alwajibati lahu, tunda akwai wajibai, akwai menene, na gaya muku na son ku ga wajibai da sauran ku ɗauko Minhajul Muslim. Kowa ya koma ya ɗauko za ka gani, in kuma ka karanta yanzu sun dawo ƙwaƙwalwanka wanda yi tafsirin shi Minhajul Muslim ɗin. Alwajibati lahu bi muqtadal aqdi, wanda mai nuna ƙudurin an ƙudura auren a kansu bainahuma. Ba shi sa kan ce ainihin gashi ka isar masa ga haƙƙi kaza, ga haƙƙi kaza, tunda sun yi yawa sai a dunkule ce to za ku bi Allah, za ku bi manzon Allah, za ku bi littafi, za ku bi sunnan manzon Allah. Saboda abun da yawa ba ci kaɗai ba ne ba, ba sha kaɗai ba. To saboda haka ce to kai gashi nan an baka ita amana ka kai masa. Don abun da ya fi cancanta a zaunar da yaro a cikin tsofaffin nan. Yau ka duba kamar irin auren nan da aka ɗaura yau. A buɗa masa, zo ka zauna. Yi magana. Ka yi alƙawali a gabanmu. Kana neman a baka auren mace a kan sadaki kaza. Shikenan wali yi ma yi hamdala yi mai ce an baka auren ta. Amma ka tsare amana. Ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Yace na ji baba, na amsa. Ba wanda zai dariya wurin. Wa zai ai dariya wuri ta kawo. Tuntuni za a saba, za a saba da yanzu da a murce. Ƙarshen ta ma ana cikin maganar auren na wani kalle ka yaushe aka haife ka, yau ga ka kai da kake aure, yi wacce yaushe aka haife ta gashi nan ita take aure, ka ga yana kuka da hawaye. Yana kuka a tsakiyar masu kukan naka za ka je a ɗau baka amananta. Kai kaga za ka ji tsoron saɓawa, za ka yi iyayenka. To amma ba muna so ne ba kai mata ba mu ce mu canza yanzu za a aure dole sai yaro ya zo. Ƙarshen ta kada ya zo wani mursisi. Ba kunya, amma wanda sai ya yi lissafi wani akan ya je karɓo kamar ya fasa auren. To sai dai ba dama ya saɓa babansa, baban ya ce mu je ka karɓa.
Ba yadda za ka saba babanka. Ko wuta ice faɗa faɗa. Sai dai shi ma ba zai ce ka faɗa wuta ba. Don da wannan ba wuta wace ba. Saboda kanan ka yi alƙawali ka tuna a gaban dattawa. Yau in ka ji irin rashin mutuncin da yake kawowa in kana zuwa sulhu ko ana baka labarin sulhu. Ba na zuwa sulhu amma ana faɗa min abin da ya ku. Fa yaqulu wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron girman kansu, ai tarafu'uhunna, daga kansu, bima zahara lakum, da abun da min alamatin, za ku ga alamomi, ka sa ta tana cije cije, ka tafi ka ce kaza a ja aikata akasin haka. Wa dalailun, da alamomi, ka an yi amurha fala tuti'u. Ya sa ta ba za ta yi ba, ije ya taro da abin, ka sayo abinci ka tar da shi a jiya kishin ta shiga makwata ta ciwo abinci. Kamar ta ce ba a kawo abincin ba, ga abin da aka kawo. Wannan dattawa na san suna jin makaratun a kansu. Eh dai da ke mafi yawanci ko daga ƙauye kuke da ɗan sauran ɗa'a a ƙauye zai wahala abin ko yaya gidaje masu mutunci ana kwatantawa. Amma mu Ahlus sunna mu muka ruguza dukkan kusan mu'uzamin tarbiyya mu muka ruguza ta. Da sunan wayewa. Ka an yi amura fala tuti. Ka je ka tada an yi girki biyu. Ka ce a girka dankali ka tara an dafa shinkafa. Ka yi magana ja ga dankalin ka can. Ga dankali na can. Kuma isa ba kwa san abin da nake so? Wannan nuna babu soyayya tsakani. Kuma ba ban ka zama mai gida ba. Tunda ba za ka ce ai kaza yau ka ai abinci mu ci shaura. Yau ka ai kaza ga yadda za a yi. Akwai lokacin da za ka gaji ka ce to na damƙa miki akalan ki yadda ya dace. Ki yadda kike gani ya dace. Ga kaza ga kaza ga kaza ki je ki yadda ya dace. Shikenan. Sama in tsautsai ɓaci rai bai ishe ka ba to ka sa ka zo ka ce ga yadda za a yi. Fala tuti'u. Wa yad'uha fala tujibu. Ya kira ta ba za ta amsa ba, ta tafi harkokinta. Wa yanhaha fala tantahi. Kada ki shiga gidan kowa sai dai ka ji labari ko ku haɗu tana fitowa ko kuma ce maka ga taran ta je. Fasaluku ma'ahunna sabilal ati. To matar da ba ta bin maganar mijinta, tun da dai a farko abin da aka faɗi a ƙa'idojin haka, kamar da ma na zo da littafi. Babu wani wanda ya dubara kawai ɗauko ya ajiye a gefe. Farko haƙƙin da ya wajaba a kan mace ta yi ɗa'a ga mijinta. To gashi sai gashi babu. Tana masa kallon kallo. To nan matakin da za a ɗauka fa'iduhunna. Ai, yanzu ba su san ma meye wa'azin ba. To in dai wa'azi ne sai dai ka kira wani mata wa'azi. Amma kai kan baka isa ka gaya mata komai ba. Kana magana tana magana. Sai dai wani za ka kira, in ko wani za ka kira ai abu ya ɓaci. Ina amana da take tsakani, ina sirrin da ke tsakani? Aikin ta kai faɗa da matarka in ba ta kai kun je kotu ba kada wani sani. Ana tsakiyar faɗan sai ga baki ku yanke, ai shiru kamar bai komai ba. A ci gaba da harkoki. Fa'izuhunna awwalan. Hayya subhanallahi. In na kalle ku ya kamata bacci kuke, kuma na duba sai ga kwa idon sa biyu. Na san kuna kallon karatun mustahil. In dai kana jin abin da ba zai yiwu ba, to ya so ya kama da irin wannan karatu. Amma da za ka duba abun baƙin ciki, yan bidi'a suna wanda muke ce musu yan bidi'a suna bin wannan. Mu zaɓe ko da ba duka ba. Na san wannan ruwa sai ya doke mu gaba ɗaya da mu da su ɗin, amma nasu da dama dama. Nasu da dama dama. Wal wa'azu tazkiruha, tunatar da ita bima lizawji alaiha. Kan za ka gaya mata to ina da haƙƙi a kan ki kaza, ina da haƙƙi a kan kaza, ai da ce ni ma ai ina da haƙƙi a kan ka kaza.
Ake kan kaza. Kin cuce ni kaza, kai ma azzalumi ne. To za mu je gaba sai Allah ya kai mu gaban Allah. Wallahi za ka gani. Mu je gaban Allah. To yaushe za ka yi mata wa'azi wannan? To amma kada faɗan yayi yawa, taliki yayi yawa, bari in dawo kan karatun zalla. To amma kuma an yi karatun ba taliki, haka za a ci gaba da zama. Tun daga matan nan ɗan ƴan kaɗan na ji, ƴan kaɗan, ƴan tsiraru. To Allah ka shirya da wannan tsiraru. Wanda suka taso suka taho suna ganin darajar karatun suka zo suka zauna, muna fata Allah ya maishe su siffan nan da yake so, as-salihatu qanitatun hafizatun. Ya Allah ka maishe su haka. Ƙananan su da manyan su. Tunda Allah sun karye sun taho gare ka, ba su sani ba, suna neman sani. To Allah ka shiga musu da wannan karatu. Kada ki damu ko da mijinki baya zuwa, mijinki na miki abin da yake, ci gaba da bin sa. Ya kika ga Asiya, matar Fir'auna, ai ta tafi aljanna. Da mijinta babban kafiri. Ba ana nufi ne ba daga yanzu je ku rabu. Karatu bai taɓa ce je ka rabu da matarka ba. Ke rabu da mijinki ba, gyara shi, ke ba kin yi karatu ba, to gyara shi. An riga an taso daga jahilci, to gyara shi. Idan kina da ikhlasi, kina roƙon Allah, Allah ya shiryar da mijinki, zai shirya. Da wani aka sai ake samu. Masu zuwa masallaci matansu ba sa ƙauna. Wanda ba sa zuwa masallaci kuma matansu na so suna maƙale masallaci. Juyi. Saboda kana me yake da suna wal wa'azu tazkiruha bima lizawji alaiha min haqqi yajibu ada'uhu, wanda wajibi ne a bayar da shi. In aka ce miki wajibi, idan fa baki aikata ba, ba fa za ki shiga inda kike so ki shiga ba, ba za ki shiga aljanna ba. Ba ki tunawa annabi ya ce mu'uzamin ƴan wuta mata ne? Ai ba komai janyo ba, rashin wannan da'an ne. Mu'uzabin su ƴan wuta ne. Wa ma yatarattabu ala ida'atihi, da abun da zai biyo bayan ki in kika tozartar da wannan haƙƙi. Me zai zo biyo baya? Min sakhatillahi ta'ala. Yau a ce Allah ya fushi da kai, ka shiga uku. Kalli Yahudu. Ba roƙon Allah muke ba kullum, Allah ka ɗora mu kan hanyar wanda kai fushi da su. Hatta hanyar su ba mu buƙatar ta. Muna son hanyar waɗanda ka yadda da su, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada alladhina an'amta alaihim. Amma la nuridu maghdubina alaihim. La nuridu dallina. To saboda kana ma yatarattabu ala ida'atihi min sakhatillahi wa azabi. Yau Allah ya yi fushi da mutum, ya shiga uku. A duniya zai zauna cikin matsatsi, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk gatansa. Kuma a lahira dama zai tsinci kansa ne tun daga mutuwa zai fara gani. Wa bima kada yanjumu min ihmaliha, kuma saboda abun da zai haihu najam yanjumu min ihmaliha fi darbiha. Ainihin abun ne zai biyo baya daga ƙyale ta, daga dukanta aka ce ba duke ta ba, a batta ta ci gaba da sagada sagadanta, au talaqiha. Fal wa'dhu targhibu bi ajri salihati. Ainihin akwai jan hankali, wa'azi bayan an yi gargaɗi sai jan hankali da ladan as-salihati al-qanitati ko al-hafizati. Wa tarhibun, wa'azi ana gargaɗi min uqubatil mufsidati al-asiyati, uquban maɓannata mata masu sabo. Ku dubi inda aka kawo abubuwa ɗin nan nau'in nau'in mata yayin da annabi je Isra'i ya ga ana musu azaba daban-daban. Waccan an rataye ta, wannan an makale ta, wannan kuna macizai sun cika cikinta na ta saranta, wannan ga abun da ake mata, wannan ga abun da ake mata, haka annabi je gansu. Fatima ta ce, "Subhanallah, ya babana, baba, ni ne fansanka, me suka yi wa'annan mata?" Yace, amman kaza gashi, Amma kaza gashi kamar yadda ya ga ya ba da labarin mazaje masu da munafuki da mai ƙarya da mai menene, ai an faɗi su, to mata ma an faɗi. Al'asiyatu, to a ɗauko irin wannan maganan a faɗa musu. Fa inna fa'al wa'azu, idan wa'azin na yayi amfani fiha shikenan, wa illa fasaniyatu, dole a ɗaga a tafi martaba ta biyu. Wa hiya an yahjuraha az-zawju fil firashi fala yukallimuha wa huwa na'imun ma'aha ala firashi wahidi wa qad a'taha dhahrahu fala yukallimuha wala yujami'uha wala yasbiru ala dhalika hatta tatuba ila ta'atihi wa ta'ati Allahi rabbihima ma'an. Wa in asarrat wa lam mu tsaya a nan mu koma mu fassaro wancan. Farko kafin mu je wajen fassara akwai na harko wa hiya an yahjuraha. Naharu hadha al-hajaru, wannan ƙaurace fil firashi a shimfiɗa ne, wurin kwance, wajen ba kwanciya ne ba aka ce maka firashi tarawa. Ba za ka ce a ƙaurace mata shimfiɗar ka daban nata daban, a'a, firashi a antum libasun lakum wa antum libasun lahunna. To kaga wannan shine maganar firashi din. Aka ce alwaladu lil firashi walil ahiril hajar. Kaga ai kaga ba gado ake nufi ba, ba bargo ake nufi ba, ba katifa ake nufi ba, a'a, wajen kwanciya da ita irin kwanciya na tarawa. To shine aka ce ainihin firashi ɗin shaharan fala yazidu alaihi. Kusan sun taɓo annabi ma ba sai da ya wata guda ba, amma fa duniya hankalinta ya tashi. Sake dubara, canza dubara, in ma dai ka kwashi ire-iren ka ku tafi. Ga wani can yana lilo, in ɗauke shi daga nan kai ma ka tashi. Ga shi can bayan ka. Yawwa, fita da shi. Aiki ya ganga ai, tashi za ka yi. Sai kaga daga nan in baccin ka ya yawwa duk haɗa, ku haɗa masa. Duk wanda ke da mai bacci a gabansa ya haɗa masa. Ku tattara ku kawo mana masu bacci, masu bacci a haɗa masa. To, Ku haɗa masa mana, kuna da masu bacci ku haɗa masa. Sayyibatin wa abkara, za a haɗa masa wa buta arziki. Ku tafi gidajen ku. Suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, dama shaiɗan ne gitta kawai a tsakani. To saboda kamar yadda annabi, to kai ma za ka ga laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai dai za ka iya cewa yanzu sun kangare sama da haka. Yanzu dama ka gundure ta, in ta ɗauko waya, tana da abokan hira. In ta ɗauko waya ta buga wannan, a yi dariya kaza kaza. Gashi can ma kwanciyarsa kawai ya yi banza, na ƙyale shi. Ta ke kuma ki dawo da shi ma, sai da dawo da shi. In kana bacci sama sama kana ji. Ta buɗo nan, ta buɗo nan, in sha'awa ne ga abun da za ta buɗo ta gani ga ta yi kallonta, ta nare yanzu Allah sa ka rabu da ita. Ne babu daɗi to amma saboda in na ba su nawa to ita ma ta je ta rabo nata. Wannan ma ta je ta rabo nata. Su ma yara kowa ya je rabo nashi. Muka yi haka shikenan da suka tashi kawai malam sai ga magana a gari. Ai malam ya mallaki dukiya, zuhudunsa na ƙarya ne. Nan cikin ku ne mutumin ina faɗinsa yanzu yau dai ban gan shi ba. Haka yake kasuwan bacci. Zuhudun malam na ƙarya ne. Ya tara ‘ya'yansa ya ce ya mallaki dukiyar da ko ya mutu ba za su tozarta ba. Yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ni bai bani haushi ba irin wanda suka je suka gaya masa. Nan kana zaune kana da wakilai a gidanka. Ya je ya tara mutane yana kunduwa min zagi yadda yake so. To amma ta wuce. Su suka fi ba da haushi da suka je suka gaya masa. Kawai abu ne fa, ai wannan ma ba yau muka fara yin sa. Ko a shekaru Lokacin da muke karatun gado, duk wanda muke karatun gado da su shekarar da muka zo Minhajul Muslim, na ce jarrabawan da na zan muku ba wanda zai gano inda take, ballanta na isa ta. Yawwa, ai san da an yaro ko? Na ce na farko ka je ka rabo gadon babanka da gadon mamanka da gadonka. Kaga tambaya uku. Ka je ka kaddara yanzu baban ku in ya mutu ina da kaza, ina da kaza gadon, ko da ya mutu ka je dai ka rabo gadon. Ka faɗo wanda masu gadonsa da wanda ba sa gado ka nuna. Duk sai da na yi muku wannan. To shi ne fa na yi tsakanina da ‘ya'yana da matana mallam sai ga magana a kasuwan bacci. Zuhudu na na ƙarya ne. Na ce na tara dukiyar da har su mutu ba za su lalace ba. Na saya musu katafariyar gona a hanyar Abuja. Shi ne komanda gonan nan ta Marmara wanda wurin yanzu bai zuwa ma. In an ce zo ka je wurin ba zai zo ba. Wai na tanada na sai katafariyar gona a hanyar Abuja. Sai to ba komai. Ta wuce wanda suka je suka gaya maka kana zaune da mutane ba amana. Wa ya je ya faɗi ban ma tambayi wanda je faɗin ba. Illa ya kace da na ji an kace mai da faɗa akan haka aka zo ana kaza, ai ga abin da wani ya faɗi, ga abin da wani ya faɗi, bai Musa ba. Sai dai zo ya yi haƙuri. To wannan shine to haka manzon Allah ya yi sirri da fa Hafsa sai ta je ta faɗa Aisha. To haka ai wannan kana zaune ni abin da ya ba da shi kana zaune da mutane wai amma su gidanka suke ƙididdiga. Idan kai baƙo a dinga duba me ya kawo maka, kuma da ita fi mai ka bashi shi ikon Allah. Ka fita wurin wa ka je, me ka je ka karɓo? Shi farko dai kana bi na bashi ba ka bi na to saboda ina ruwanka da ni, ina ban ci kuɗin ka ba. Ballan da ka ce na ci bashin ka ban biya ka ba, har da wani zai zo na kana bincike me ya bani. Ce musifa musifa ce. Shaiɗan ya iya sarƙe-sarƙe. Ta inda za ka waye gari ba ibada ma ta zame maka ya ne, har ka waye gari ka shagala kana sallah ba ka sauka nawa kai ba. Hina asarra ila Hafsa fa afshathu li Aisha. Ai ka gani wannan an zo an gaya mana ai. Ta bakin wata ba ta son faɗe irin wannan magana na faɗi ta fashe da kuka wallahi kai wala to ya zaki dole faɗi. Dan ya zama wa'azi a gare ki, ya zama wa'azi ga yan uwan naki. Dole ya zama wa'azi. Gashi mun ji na annabi. Abin da ya janyo har isa mota guda. Kuma munafukan nan sun shiga gidan annabi sun aikata abin da suka aikata mai tsanani ma. Wala yakunu kal ila'i. Shi wannan ƙauracewa wata guda ne ba zai zama kaman ila'i ba. Tunda ila'i wata 4 ne. Arba'ata ashhurin shi. Shikenan ai magana naharu ya ƙare. Da mu koma can. Wahiya an yuhajiraha. Shine mataki na biyu. Sai da har yanzu wannan hajaru din yana da wasu obstacle din na daban. A zauji fil firashi. Shine me shi yasa na ce muku ba fa firashi shimfiɗa ne ba wajen kwana. Fala yukallimuha wa huwa na'imu ma'aha. Ai kaga shimfiɗa ɗaya ne. Ala firashin wahidin. Wa kada a'ataha zahrahu. To idan ba mai da hankali ba ita take bashi bayan. Ya za a yi ta kula shi ga abin da ta yi masa can ya sa ta taƙi. Hatta wannan sai ka duba abin da kyau. Saboda kanan fala yukallimuha. Kafin ya daina mata magana ita ce ta daina masa magana. Sai subhanallahi. Kai zaka je ka bata kuɗi to da Allah a gaban ka za ta buɗe. Wala yujami'uha ba zai tara da ita ba kwata kwata. Wala yasbiru ala zalika ba zai haƙura ba ya tsaya ya tubure. Ana neman wajen wata guda. Ala zalika hatta tasuba ila ta'atihi Har ta dawo wurin yi masa da'a. Ala to nace wala yasbiru ko wala yajami'uha wal yasbir ala zalika, yayi haƙuri akan tarawa da ita din kada ya zo ya karyo ibita. Yayi haƙuri shi ma ya cije saboda abun tsiyarcen da take yi, hatta ta uba ila ta'atihi wa ta'atillahi rabbuhuma, ubangijinsu gaba ɗaya ma. Idan wannan magani ya yi amfani, shi kenan. Amma an ta riga ta sha magungunan garkuwa daga wannan, tana da waya, tana da menene gabaki da duk abin da kai mata ɗin nan tana kanka ake ji. To sai a canza. Wa'azi bai yi ba, wannan ladabin da za ka yi dariya ma take maka. Wa in asarrat wa lam yajid ma'aha al-hijranu, ƙauracewa bai ba da fa'ida ba fil firashi, fasalisatu, to sai na uku. Wa hiya an yadribaha darban ghayra mubarrah, shine ya mata duka, duka ba mai fasa jiki ba. An yadribaha ko zo wani haru mai aka ce lam yusarrih Allah ta'ala bid-darbi fi kitabihi illa fil hududi, sai a haddodi wa huna da nan. Duk maganan duka Allah bai yi maganan sa ba Alƙur'ani daga haddi sai kuma tsakanin miji da mata. Sannan wani arna ya ce babu duka. Ya ma za a yi ko sauraron shi ma a yi. Wa huna fi darbin nashizi, ya dukan mai bore wadda ta girman kai. Ko kuka ɗabi ‘ya'yan kuka kai musu, daga nan suka kangarar da su, suka koya masu addininsu da tarbiyyarsu. Kuma sannan ku ce kuna neman su, ba su riga sun san dare sun kangare. Wa hadha dalilu fil ayati, wannan hujja na ayan ala anna isyana zawjati, sabawar mace li zawjiha haramun, haramun. Wa yashhadu li hadha hadith, akwai hadisi na shaida da wannan, yana ƙara ƙarfin wannan. Idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan ɗa namiji ya nemi matarsa ila firashihi fa bat alaihi, ta ƙiyarda, ta yi banza da shi, kuma ya aure ta ne saboda haka, don kada ya je ina zina. Ko in ta ga dama, in ma za ta zo wurinsa sai ta ƙi wanka, ta yi ta dinga wari, tana ɗoyi. In yi je gaya wa baban, wance fa ba ta wanka, gashi gashi, ko kore ta gida. Shi kenan ta je gida kai zai ta ce ya ce ɗoyi nake yi. Sai ka ga uban ya kira shi, eh, ya za ka ce ya ta tana ɗoyi? To ba ta ɗoyi ne, ba ta wanka. Sai ta samu shekara ko nawa.
Hatta tafiya hadisi rawahu Muslim, ingantacce ne. Idan kai shakkan hadisi ka warware kalmar shahada. Sharaɗi ne daga cikin sharuɗan kalmar shahada na farko a kan gaskata cikin duk abin da ya faɗi. To wanda zai faɗi wannan magana. Muslim littafi ne da ya tara ingantattun hadisai. To haka. Ya tara ingantattun hadisai. Na kai hadisin ƙarshe ko? Na uku ne? Masha Allah, yanzu mu dawo. Ina ma na taho lamba na uku ne ko? Eh? Yanzu ku ƙyale ni gano da kaina. Eh, na gane dai kafin aya ne ko bayan ta? Ikon Allah, ku ƙyale ni. Har sai Allah ya nuna min na gani. Lamba na uku. Fasai malam abun ne malam na tafi da nisa. Na kewaye duniyar ne, na kewaye iya abun da na gani a rayuwana. Ina kallon shi. Shekara kaza ina kallon abun da ke gudanawa. Ina kallon makoman Hausawa, ‘ya'yan Hausawa. Ina kallon makoman matan. Kiri-kiri ga yadda za a yi a zauna malam kowa ya bauɗe ya juya fiskansa daga maganan Allah. Wannan ma juya fiskansa daga maganan Allah. Eh? Abu ya yi nisa yau. To, matar kasa da ma ran to, saboda ya ƙi wuta musamman tsofaffi tsofaffi an ga suna da kuɗi. Kai har yaran. Saboda ta riga ta kangare, ta kai inda ta kai. To, muskiloli dai ga su nan, ta aikuwa gagara ya kai mana wahala sai dai mutum kada ya zama ya azabtu a duniya ya azabtu a lahira. Mutum sai ya manta da mutanen da ya ci gaba da bautan Allah. Ya ci gaba da bautan Allah, in kuma ya zama dole ba zai iya haƙuri ba, shi kenan sai ya zauna da su a haka kamar yadda Annabi ya faɗi. Wannan na uku, wahiya an yadribaha darban ghayra mubarrahin la yushinu jariha, ba zai ɓata ƙashi ba gaba, wala yukassiru udwan, ba zai karya gaba ba. Wa akhiran, ainihi a ƙarshe, fa in hiya ata'at zawjaha, idan ta karyo daga girman kan ta zo ta ci gaba da ɗa'a wa mijinta, fala yahillu ba'da zalika an yatluba zawju, bai halatta miji ya nemi wata hanya ya tuzguna mata tariqan ila aziyatiha, la bi darbi wala bi hijrani, liqawlihi ta'ala fa in atanakum ay al azwaj, mazaje idan matan nan suka muku da'a shikenan fala tabagu, kada ku nemi hanyar da za ku tuzguna masu, tatlubu alaihinna sabila li aziyatihinna bi ikhtilaqi, da kirkiran al asbabu wanda babu su, wa ijadil ilali, da samar da wata hujja, wal mubarrarati, da abun da zai halattarwa da mutum li aziyatihinna. Eh? Amma na ruhu to shikenan na zo a full stop. Lallai fa kala yukassiru adwan. To amma yanzu dai na kai li aziyatihinna akwai full stop, akwai cikakken wurin tsayawa a ɗauko naharu. Wancan naharu da aka ce maganan dukan can ainihin li hadisi Muslim fi khutbati hajjatil wada, inda Annabi yake magana kan hajjin bankwana, idh fihi wattaqullaha fin nisa, mazaje ku kiyayi Allah wurin matan nan, kada ku tsallake iyaka, fa innahunna indakum awanu, matan nan aure ku kullallu ne, ɗaurarru ne gare ku, yadda ka san bayi haka suke, tun da ka riga ka yi alkawari daga baban babanta ka ɗauko ta gaba ɗaya, ba ita ba gidansu, ba ita ba gidansu, ba yadda za a yi su zo su kira ta ko su yi hulɗa da ita sai bayan ka sani. Har an kai wani wuri, na ga an fara laushi. Ba yadda za a yi haka.
Ba za a yi mutuwa ba, ba za a ce za a yi aure ba a zo a faɗa mata, muna da mitin a gida, muna da kaza a gida, a kirawo 'yar gidan. Saboda me? Sai dai ya samu miji. In ya yadda shi kenan, ya ce a'a, to a'a ta tabbata. Fa innahunna indakum awan. Al-awan ba na ce fakkul ani ba, ‘yanta bawa. Ai fakkul ani. Walakum alaihinna alla yuti'na furshakum ahadan takrahunahu. Kuna da haƙƙi akan matan nan. Walakum alaihinna, kuna da haƙƙi akan su. Alla yuti'na, ba za su shigar da ainihin taka furshakum, shimfiɗanku. Alla yuti'na ahadun ainihin furshakum. Kada wani ya zauna akan gadonku ko shimfiɗarku takrahuna. Ya subhanallah. Na san kun gaji. Amma ku tashi a haka. A lallaba. Bai halatta a ce mace ta kawo wani ya hau kan kujerarka. Wanda kuke haka, ko ƙaninta, ko uwarta, ko menene ɗinta ya zo, ta zo ta hau kan gadonka. Kan gado ko kan shimfiɗa. Mu a gida za ka iske hatta inda babanku ke zama yi alwala ba ku zama a guri. Saboda karramawa. Ba za ka ci abinci da kwanon ba, ko akwashin, ko kunun, ba za ka sha kunu da inda ke shan kunu ba. In dai haka ta kama sai dai inda aka rage maka, ce zo ka ci abinci, ko ka ƙoshi aka ce zo ka sha kunu, wannan ɗan raguwan sai ka je ka sha shi. Wani yaro nan ya miƙe ce min ce, "Malam, mu a wurinmu hatta ko cewa aka ce ya rage abinci sai dai ka zuba a kwanon." Umar ya faɗi. Haka ne Umar. Kai Umar na bayan abu, kuma shi ne ba. Shi ne. Muna layi ka taɓa faɗa min wannan magana ban mantawa. Ko cewa aka ce ga abinci babansu ya rage, to ba za ka je ka ɗauki kwanansa ka ci abincin a ciki ba, sai dai ka juye. Alwala, ba ka yin alwala da butan babanku. Ai, ita ma ba za ta baka ba. Eh? Ta dama na ta asali dai musulma. Mummuna ba irin wannan fi gatsiyo ba na yanzu. Fi gatsiyo zakara ba kwando. To, inda tunda tana ɗaki a ce ka rasa abin da za ka alwala da shi, ita yanzu za ta ɗauko ta yi alwala, ‘'ya'yanta su yi alwala, kowa ma yi alwala. Gadonka inda kake kwanciya a kansa sai ka tadda ‘'ya'ya a kai. Inda ka kwanta aka samar da ‘'ya'yan, ita ma haka ya ta zube ta tara ‘ya'yan a kai. Yaushe za a yi albarka? Kaga sannu sannu an kwance musulunci, malam, an koma babu. Takrahuna. Baƙo in ya zo sai ta kawo shi ya zauna kan kujerarka. Ya zauna a kan shimfiɗarka. Wai wata jatuma nan tana cewa ce ta ga ai ta ma nuna min gadon babansu ba mai hawa kai. Ta tsufa har yanzu, maman tasu ta mutu, amma gadon yana na zuba mai hawa kai. Ya da kewaya masa. Ba, kila wani ce ƙauyenci ne. Gadon ana ba shi girman wannan gadon su baba ne. Sawa'un kana kwana a ɗakin ko ba ka kwana a ɗakin, tunda dai ba ta rasa ɗakin za ka ga ga gadonta bai kai darajar gadonka ba. Ko ba ka kwana a ɗakin, kana da turaka ka can kake zaune, amma gadon ana karrama shi, da za ka je ɗakin a nan za ka kwanta. Ya za ya ce maka da wannan fa ita ce tarbiyyar da muke magana. Tun da ana maganar tarbiyya sai ka rasa mata ina za a fara. To wasai tana za a fara tun da komai da ka sani an bai da shi da ka mai da shi. Ai kuma dole mu rasa albarka. Dole mu saba da ƙarya, mu saba da cin amana, mu saba da wane ne, tun da menene duk mun riga mun taɓa Allah, Allah ya cire taimakon da yake mana. Takrahunahu. Fa in fa'alna, har suka yi muku haka, Ba su shigan muku. Yanzu sai ka zo ka tuta gidanka mutane na in kai magana ce wannan uncle ɗina ne, wannan wane ne ɗina ne, wannan wane ɗina ne. In ka matsa wannan wani irin uncle? Sai ce ai da babansu da babanmu abokan juna ne. Saboda kanan ya zo zai shigo. Wanda ko ɗan ammi ba zai shigo ba, ɗan kawu ba zai shigo inda take ba, sai da wani. Tunda abokan wasa ne, kuma ya halatta ta aure shi, illa ba ya auren ba. Ya zo yana mata barkwanci ana mai to ba za a shiga sai da miji ya zo. Mashakil. Fa in fal'alna, in ko suka yi haka suna ɗebo wannan su shigo muku da shi, su ɗauko wannan su yamutsa muku. Annabi ce fadribuhunna darban ghayra mubarrah. Walahunna ay rizquhunna, suna da abincinsu, kada sai ba a ladabi da abinci. Abinci ba dai abin da take so ba, amma dai abincin da za a ci a yi maganin yunwa akwai. Wa kiswatuhunna, da tufatar da su bil ma'ruf, daidai da irin samun mijin. Wannan kenan. Na dawo ƙasa ko? Wa qawluhu ta'ala inna Allaha kana aliyyan kabiran. Wannan tazayyilu ne lil kalam, ma'ana kulle magana ne. Ba ga Allah, Allah shine sama da dukkan komai. Allah shine maɗaukaki, Allah shine mai girma. Kada a yi girman kai mazaje, girman kai, neman ɗaukaka akan mutane ko akan matan. Bima yash'iru man arada an ya'alwa ala gairihi, ga duk wanda yake tunanin zai nemi girma akan waninsa. Tunda wannan yanzu magana inna Allah kana aliyyan kabira ya wuce mata, ya haɗa al'umma gaba ɗaya. Duk wanda ke ji a cikinsa ya fi wani, wallahi kare tun dauri. Ba mamaki wanda ka raina kake taka nan ya fi ka sau miliyan auren Allah. Annabi ce ba a taimakon ku, ba a saukan muku da agaje sai ta dalilin masu launin cikin ku. Na asha asa gabaran nan wanda madafu'un bil abwabi bima yushiru man arada an ya'luwa ala ghairihi bima utiya min qudratin, saboda wani abu da aka bashi na iko, bi anna Allah a'la minhu wa akbar falyakhsha Allah. Da ka ji tsoron Allah. Wannan umuman girman kai. Wal yatruk min uluwihi, ya rabu da neman girmansa, wa kibriyaihi. Akwai naharuko. Rawa Abu Dawuda wan Nasa'i wa Ibn Majah annahu lamma qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, wa talanda annabi ce la tadribu ima Allah, kada ku doki ku yangin Allah. Zai ɗauki haka kawai. Faja'a Umar. Umar ya zo, ka san idan aka faɗi magana, menene yau ayamu wa qallabu lakal umur? Me farkon ayan ma? Eh, sun nemi fitina kafin gaskiya ne. Ainihin wa qallabu lakal umur. Shine idan ka ba da umarni sai a juya shi. In ka ba da umarni sai a juya shi. In ka ce kaza sai a tafi nan tana sai a juya shi ga abin da kake. To haka annabi ya sha fama, in ya faɗi magana sai su juya ta, in ya faɗi magana sai su, inda aka yi maganar mata shi kenan suka tafi suka dinga samun mazaje sai ce ai ne kai ai kaza ne, ai ga abin da annabi ya faɗi a kanka, ai ga yadda ga kaza ga kaza ga kaza. Umar abun nan ya ishe shi zai ce ya Rasulullahi, mata fa yanzu sun sangarce sun tubure wa mazaje. Maganan da kake ba haka suka fahimta ba. Ana a kyautata musu, ana kaza, daga nan suka ce mai abun da ba ga dama. فجاء عمر وقال يا رسول الله زائرة النساء، mata fa sun kangare ala azwajihinna, farakhasa sallallahu alaihi wasallam fi darbihinna. Annabi ce to ba laifi kula daftar da su. Dokar tana nan ba a canza ba, sai dai zaman mutane idan aka je sai a wuce iyaka. Shi ma namijin an ce doke ta to sai ya huce. Fa atafa bi ali rasulillahi nisa'u, mata su ma suka yi zuka.
Wannan ta zo ta ce mijina ya doke ni, wannan ma ta zo ta ce an yi kaza, wannan ma ce an yi kaza, wannan ma an yi kaza. Annabi ya rasa inda zai sa kansa. Maganan da ya faɗi daidai ne, ƙin tsayawa ne a fahimce ta yadda ya cancanta. Ai za ka ga duk in ana maganan maza, mata ce ha ina ma yana nan ya gane kurensa. Idan ana maganan mata, zai ce shi ma ce ina ma tana nan tana min kaza. Kowa so yake ai karatu akan kowa. Daga nan in ya tashi sai ya juya maganan, ya yi ta yadda yake so don maslahar kansa. Kasirun yashtakina azwajuhunna. Faqala Rasulullahi laqad tafa bi ali Muhammad. Sai annabi ya sha wahala. Juya maganan ne, ga abin da ka faɗi sai a juya aikata wani abu daban. Kai ma an ka zo ka sake magana sai su ma su juya su aikata wani abu daban, suka jefa shi a tsakiya. Yace mata da dama sun kewayo gidan annabi Ali Muhammad, nisa'un kathiru yashtakina min azwajihinna, suna complain din mazajensu. Laisa ulaika bi khiyarikum, su wa'annan mazaje ba masu kaza da matan ku ba zaɓaɓɓun ku ba ne ba. Wa ma'ana zakaratin nisa ay za'irat ko nisa ay nashizat, sun yi girman kai, wa tagayyara khuluquhunna aw nashazna wa jatara'ana, suna tsiwa, wal ijtira'u huna aula bil ma'ana. To wannan kenan, wancan ma mun kai abin nan sai da mun to gaskiya za a je aya na biyu. Ina ganin karatun nan ina da auki. Eh? Yana da auki. Duk da wancan ma a taƙaice taƙaice mu tsaya a nan ko. Eh, mana sai mu tashi a wannan aya. Subhanallah. Malam, musulunci ya tanada mana komai sai dai hawa. Inda a ce za mu tsaya mu da mazanmu da matanmu tafiyar nan. Malam, wani ma ba zai taɓa shigo mana bai ce mana tunda za ka saki jikin ka aiki kawai za ka fita. Eh, kamar salam. Ha? Me? Eh, masu yin dukan nan ba ke zaɓaɓɓun ku ne ba. Kaga duka ne mara kan gado. Kaga yanzu ce to yanzu an soke dukan. A'a, ba wanda aka soke a ciki. Kawai masu juya magana ne. Yanzu gaza yan yara ƙanana wa da ƙani suke idan ƙani ya kawo kukan wa aka yi wa wan faɗa sai kuma ina masa kwalo. Ina zuwa kawai ina ce azzalimi. Allah na gawa sai na gaya ba. Ka gani ba gaskiya malam. Yaro ƙarami kuma yana cewa ce ina masa gwalo azzalimi. An masa dukan yaron nan. Ka je ka faɗi kai ma kawai. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.